يا تالي القرآن، قد خصك الرحمن بحبه وقربه والفضل والإحسان، فافهم كلام الله والحق بأهل الله، تلقى نعيما طيبا والروح والريحان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Dangin godiya da yabo ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Ina neman siran Allah da amincinsa su tabbata bisa ga fiyayyen halitta annabinmu Annabi Muhammad da alayen gidansa da sahabbansa da waɗanda sun kabi gurabunsa har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na koyar da Alkur'ani. Shiri ne da muke ƙoƙarin nuna yanda bawa za ka iya ka koyi Alkur'ani, za ka iya karanta Alkur'ani irin yanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya koyar da sahabbansa har ya zuwa ya kai gare mu, kamar yanda Sayyidina Zaid dan Sabit, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa karatun Alkur'ani sunna ce da yake ana bibiya, ma'ana bibiyan karatun Alkur'ani ya zamanto akwai wanda ka karɓi wurin shi, shi kuma yana da sanadi har ya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani sunna ne da haka ya kamata a ce karatun Qur'ani an karanta ta ko an karanta shi. To ganin haka ne Gaskiya TV ta ɗau nauyin wannan shirye-shirye na koyar da Alkur'ani. Karatun da inda mun ka kwana wancan karatunmu shine daidai ga har wa yau muna cikin bayani ne na hukumce-hukumce da ke dangane da nunu sakina da tanwin. Ina jin yanzu in mun ce nunu sakina da tanwin, kowa ya san me ake nufi da nunu sakina da tanwin. Nunu sakina ita ce nunun wadda sukun ke kanta, tanwin kuma ita ce fataha guda biyu, kasra guda biyu, damma guda biyu, wadda ake ce ma fathatani, kasratani da kuma dammatan. To wa'anga nunu sakina da tanwin, idan kana karatun Alkur'ani, wanga nunu sakina da tanwin na da wata hukumci da wani hukumci, hukumce-hukumce guda huɗu da ke dangane da ita. To mun yi ƙoƙari mun yi bayanin hukumci na farko, ita ce al-izhar, ma'ana ka bayyanar da nunu sakinan, sa'annan kuma ka bayyanar da harafi na izharin. Izhar tana da harfofi guda shida a cikin harfofi na hija'iyya, ma'ana harfofi na Larabci, tana da harfofi guda shida. Sa'annan mun ka fara wancan zamanmu daga hukunci na biyu, ta ce al-idgham. Idgham kuwa shine ka shigar da nunu sakina a cikin harafin idgham, sai a ji ta harafi ɗaya madadin harufa guda biyu, nunu sakina da kuma tanwinin harafi kenan. Sa'annan harafin idghamin harafi ce, sai a hada ta waje ɗaya. To mun ka yi bayanin wannan kuma idgham, ita kuma ta je kamar yadda izhar ta tafi ne, tana da haruffa guda shida wadda za a hada su a cikin kalima ɗaya da ake ce mata yarmaluna. Yarmaluna ma'ana ya'un da ra'un da mimun da lamun da wawun da nunun, shida kenan, harfofi guda shida. To duk lokacin da bawa kake karatun Alkur'ani sai ka kai inda akwai nunu sakina, ma'ana nunu wanda sukun ke kai, sa'annan ko kuwa a'a, kana karatu Alkur'ani ka kai inda ka gan fataha guda biyu ko kasra guda biyu ko damma guda biyu, sai bayan wanga tanwin ko kuma bayan nunu sakinan, ɗaya daga cikin haruffa na idgham wanda muka faɗi yarmaluna ta zo bayan wannan, to ka tabbata za ka shigar da nunu sakinan nan ne a cikin harafin idghamin, sai ta zamanto harafi ɗaya, domin idgham shine ka shigar da wani abu a cikin wani abu, mana ka haɗa ta ta zamo abu ɗaya. Asalinta abu biyu ne, amma ka haɗa ta zamo abu ɗaya. Shine haruffa guda biyu ne da nunu sakina da tanwin, za ka haɗa waje ɗaya sai a ji ta da harafi ɗaya.
To mun ka ce kuma wannan shigar da harafi cikin harafin da za ka yin ta zo da gunna, to wannan ne muka yi bayani inda muka kwana kenan. Nunu sakina da tanwin, idgham ta kasu kashi biyu. Akwai idgham wanda ake hada ta da gunguni, ita ce gunna, murya da zaka je shi na gunna kenan. To akwai idgham wanda ake hada ta da wannan murya na gunguni. Sa'an nan akwai idgham wadda ba a sa gunna a ciki, shine zaka hada harafin nan da nunu sakinin, ko kuwa zaka hada harafin nan da tanwini ne amma ba gunna a ciki. Mun ka ce nunu idgham da ke tare da gunna tana da haruffa guda huɗu a cikin haruffa na idgham, ita ce ya'un da nunun da mimun da wawun. In an ka hada ta a cikin kalima ɗaya sai a ce mata yanmu, yanmu ma'ana ya'un da nunun da mimun da wa. Waɗanga haruffa guda huɗu in ta zo bayan nunu sakina ko kuwa tanwin, to ka tabbata cewa za ka hada nunu sakinan nan ne da harafin, sa'an nan kuma ka kara gunna a ciki. Misali, ya'un ta zo bayan nunu sakina, kamar inda Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana a cikin suratu An-Nisa, inda Allah ke cewa wa man yuti'i Allah war rasul. Kaga nan wa man yuti'i, ga nunu sakina ta zo wa man, sai ya'un ta zo bayan nunu sakinan yu. To nan ga zaka shigar da nunu sakinan a cikin ya'un, ba a jin ba a jin wa man, ba a jin man nan, ba a jin ta, sai a ji ta a cikin ya'un, sai ka ce wa man yuti'i Allah wa man yu. Kaga an ji ya'un nan ta ƙwace ƙarfin nunun, kuma sai ka kara gunna a ciki ka ce in wa man yuti'i Allah war rasul. To wannan in ka yi haka, to ka tabbatar da gunna a ciki, ka tabbatar da idgham da gunna kuma a cikin ya'un nan kenan, ma'ana ka shigar da nunu sakinan a cikin ya'un kuma ka hada ta da gunna. To wannan misali kenan na idgham da gunna. Sa'annan akwai idgham wanda yake ba gunna a ciki, kamar misalin nunu sakina an ainun ta zo, sa'annan nunun an, wannan nunu sakina kenan, sai ra'un ta zo bayan nunu sakina, an rabbihim, an rabbihim. In ba a Qur'ani kake karantawa ba, haka zaka ce an rabbihim, daga gun ubangijinsu. To amma in dai Alqur'ani kake karantawa, hukuncin nan ga sai ka shigar da nunun nan a cikin ra'un kuma wanda yake ba a gunna a ciki, sai ka ce an rabbihim. Zaka ce kamar dai ainun ne da an ka haɗa ta da ra'un da shadda ke kai, an rabbihim, ba za a ji nunun a ciki ba. Haka kuma take akan lamun in ta zo bayan nunu sakina ko kuwa tanwin, wanda yake za mu kawo misalainta nan ga gaba. Sharatin idgham kuwa ta bambantu da sharati na izhar. Idgham, babban sharatin idgham shine a samu nunu sakinan na cikin wani kalima daban, ko kuma ƙarshen kaliman, harafin ƙarshen kalima, harafi da ke cikin harafin ƙarshe na kalima da ta zo. Sa'annan hukum idgham ko kuma harafin idgham ya ta zamanto ita ce harafi na farko a cikin idgham, a cikin kaliman da ta zo na biyu. Misalin wa man yuti'i Allah, wa man, manin ga kalima ce, harafin ƙarshe a cikin kaliman man ita ce nunu sakina. Sa'annan ya'un da ta zo a cikin kalima na biyu ita ce farkon harafi a cikin kalima na biyu, wanda yake ita ce yuti'i. To nan ga babban sharti kenan, a samu nunu sakinan nan tana cikin kalima daban, harafin idgham kuma na cikin kalima daban, amma ya zamanto Suna kusa da juna ne, ba wani harafi tsakaninsu. Bambanci da izhar, izhar zai yi a samu nunu sakinan da harfin izhar a cikin kalma ɗaya, amma idan an ka samu nunu sakina da idgham, nunu sakina da harfin idgham a cikin kalima ɗaya, lokacin nan hukuncin ba za ta zamo idgham ba, sai ta doki wani hukunci daban wadda malumman tajwidi ke kiranta al-izharul mutlaq, ma'ana izhar ne na kaisaye. Ba za ka, domin menene abin da ya bar ake bayyanar da nunu sakina da harfin izhar? Domin mafitan nunu sakina, mafitan harfin izhar daga makoshi ne dukansu guda shidan nan duka. Shi yasa ana kiransu al-huruful halqiyya, ma'ana harfofi da ke fita makoshi, daga saman makoshi zuwa ƙarshen makoshi. Sa'annan nunun kuma na fita ne daga farkon bakin alshi zuwa ga saman mafitan akori. To wannan lokaci idan nunun za ta fito, ba za ka iya faɗin nunun ba inda kana so ka faɗi wani harafi da za ta fito a makoshi. Shi yasa za ka bayyanar da nunun ka kuma bayyanar da, domin suna da nisa da juna. Wanga na ƙarshe ta makoshi, wannan kuma na baki bakin halshe, wannan na ƙarshen halshe, wanga na bakin halshe. So hada su zai zama wahala, ko ka ɓoye a ciki zai zama wahala. Shi yasa izhar shine ka bayyanar da harafin da ke fita a makoshi na izhar, sa'annan ka bayyanar da nunu sakinan ko kuwa ka bayyanar da tanwinin. To amma wurin idgham, idan an ka samu haraf nunu sakina ta zo, sai an ka samu harafin idgham tana tare da ta a cikin kalima ɗaya, to wannan lokaci ba za ka iya ba kiranta idgham kuma, sai a kira ta da izhar al-mutlaq, ma'ana izhar na kai sai wanda ba za ka iya karanta ta kamar yadda kake karanta idgham ba. Wannan kuma yana faruwa ne a wurin harafi guda biyu. Ya faru a cikin Alkur'ani harafi guda biyu a cikin harufofi na idgham, ita ce harafi na ya'un da harafi kuma na wawun. Harafi na ya'un da wawun kawai ne haruffan da ta haɗu da nunu sakina da tanwin a cikin kalima ɗaya. Wannan harufa kuma kalmomi guda huɗu ne ya faru yake cikin Alkur'ani. Kalima na farko shine ad-dunya. Kalima na biyu ita ce bunyanun. Kalima na ma'ana a wurin ya'un kenan. A wurin wawun kuma sinwan da kuma qinwan. Kaga nan ga in ka lura da ad-dunya, zaka ga bayan dalun nan nunu sakina ne, sa'an nan yawun ta zo, kuma duka suna cikin kalima ɗaya. Sa'annan bunyanun, bayan ba'un da ke da dhamma sai nunu sakina ta zo, bayan nunu sakina sai ga ya'un, bunyanun. Sa'annan sinwan, bayan sadun da ke da kasira sai nunu sakina ta zo, sin, sai wa'un ta zo bayanta, sinwan. Wa'un kuma harafi ne cikin harufa na idgham. Sa'annan na ƙarshe cikin kalmomi guda hudun ita ce qinwan, bayan qafun da ke da kasira qi, sai nunun da ke da sukun, sai wawun ta zo bayan nunun, qinwanun. Baka to wa'anga ba za ka yi idgham a cikin wa'anga kalmomi guda huɗu ba, wanda yake ana kiranta kamar yadda na faɗi izharul mutlaq. Yanda zaka faɗi izhar ko yanda zaka karanta izhar, misali min indillah, ko kuma duk wani dai yanda ake izhar dai, ka bayyanar da nunu sakina kuma ka bayyanar da an'amta alaihim, siratal ladina an'amta. Kaga nan ka ce an, ka kuma ce amta, ainun. To haka zaka karanta irin wa'anga kalmomi guda huɗu da take cikin Alkur'ani. Ad-dunya thali, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Baka cewa wamal hayatu dunya, domin ya'un nan baka shigar da ya'un a cikin nunun ka ce dunya, a'a, sai ka ce wamal hayatu dunya. Kamar yadda zaka ce an'amta, haka zaka ce dunya, a ji nunun a kuma ji ya'un ta fita. Sa'annan kuma bunyanun, kaliman bunyan ta Ta zo ne a cikin Alkur'ani wajaje guda bakwai. Allah ya ambaci kaliman bunyan a cikin Alkur'ani. Sa'annan kuma kaliman sinwanun wajaje guda biyu Allah ya ambaci. Sa'annan kinwanun kuma waje ɗaya ne Allah ya ambaci a cikin Alkur'ani mai girma. Za mu je hutu ɗan takaitaccen lokaci, in mun dawo za mu dora akan karatunmu.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa 1 a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East akan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090, ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
Jama'a, barkanmu da sake dawowa a cikin gida. Har wa yau kuna tare da mu ne akan shirinmu na koyar da Alkur'ani. Gabanin mu je hutu don takaitaccen lokaci, na bayani ne dangane da izhar wanda ake ce mata izharul mutlaq. Na ce izharul mutlaq nan ana karanta ta ne kamar yadda zaka karanta izhar da ka sani, wanda muka yi karatun shi kwanaki ko kuma sati 2 da ya shuɗe. Izharul mutlaq shine duk lokacin da nunu sakina da harafin idgham na wawun ko ya'un sun ka haɗu a cikin kalima ɗaya. Kamar da na faɗi mana, idgham, babban sharatin idgham a wurin nunu sakina ita ce ta zo a cikin kalima guda biyu, ma'ana nunu sakinan ta zama ita ce ƙarshen harafi a cikin kaliman farko, sa'annan harafin idghamin kuma ta zamanto ita ce farkon harafin kalima na biyu. To amma idan an ka samu nunu sakina da harafin idgham a cikin kalima ɗaya, ba a yin idgham. Hukuncin idghamin da mun ka sani shine ka shigar da nunu sakina ko tanwinin a cikin harafin idghamin, ba a samu kuma lokacin nan sai a bayyanar da nunu sakinan, a kuma bayyanar da harafin idghamin, wanda yake na ce tana faruwa ne a cikin harfofi guda biyu na idgham, ita ce nunu, wawun da kuma ya'un. Wawun ayoyi, kalima ne guda biyu, qinwanun da kuma sinwan, wanda yake Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana a cikin Alkur'ani mai girma, inda zaka gan kaliman sinwanin ta zo, sadun ne ke da kasira kamar yadda na bayani, nunun ta zo, nunun sakina kenan. Bayan nunun sakina sai an ka samu wawun. To wannan lokaci zaka karanta wannan kaliman ne kamar yanda kake karanta izhar. Misalin yanda zaka ce an'amta alaihim, an'amta, kaga ka faɗi nunu sakinan, ka bayyanar da ita, sa'annan kuma ka bayyanar da ainun wanda yake ita ce harfin izhar. Haka kuma za ka yi wa nan ga nunu sakina a wurin kaliman qinwan ko kuwa sinwan, ka ce qinwan, ka bayyanar da nunu sakina wadda ita ce n, sa'annan ka bayyanar da wawun, wanun, sai ka ce qinwan ko kuwa ka ce sinwan, wanda yake kalima ce guda biyu da ta faru a cikin Alkur'ani. Sa'annan kuma a wurin nunu sakina da ya'un, a duniya, Wannan bai da adadi a cikin Alkur'ani. Zaka ga kaliman ad-duniya, duk inda ka gan ad-duniya a cikin Alkur'ani zaka ga nunu sakina ne ta zo, sa'annan ya'un ta zo bayan ta. To amma a nan ba a hukuncin idgham bai tabbata a ciki, domin an rasa babban sharati a ciki wurin batun idgham a wurin nunu sakina, ita ce ta zamanto a cikin kalima guda biyu. Masu sauraro ba su mance ba, a farkon karatunmu mun yi bayanin cewa idgham harfofinta guda shidan nan, huɗu a ciki tana tare da idgham ne da gunna. To ya'un da wa'un ga tana cikin harfofi na idgham wanda za a yi shi da gunna, shine murya da za a ji na wa ma lahum min dunillahi min wal. Kaga kalimar min wal kalima biyu ne, ga min sa'annan ga wal. Min, nunu sakina ta zo ƙarshen kaliman farko wadda ita ce min, sa'annan walin, wawun ta zamanto farkon harafi a cikin kalima na biyu wadda yake ita ce wal. To nan sai ka shigar da nunu sakinan a cikin wawun ta zamanto harafi ɗaya tare da gunna. Min wal, min wal. Kaga nan ba a ji nunu sakinan kaman ba, baka ce min, ka shigar da nan a cikin wawun ta zamanto kaman dai mimun da kasira ne, sa'annan da wawu da shadda ke kai, amma sai ka kara gunna wadda ita ce nunun nan, min wal. To amma nan nunu sakina ta zo, sa'annan bayan nunu sakinan nan wawun ta zo, amma da yake a cikin kalima ɗaya ne an rasa wannan sharati, lokacin baka yin idgham, sai ka yi shi izharul mutlaq, shine izhar kai, sai ka ce qinwanun ko kuma ka ce sinwanun. Sa'annan na zo kan ad-dunya. Kaliman ad-dunya, ya'un tana daga cikin harfi ne a cikin harfofin idgham da ke tare da gunna. Misali, man yasha illah, man yasha illahu. Kaga nan man yasha illahu, man kalima ce wadda nunu sakina ita ce ƙarshen kaliman. Yasha illahu, ya'un ita ce farkon kalima, farkon harafi a cikin kalima na biyu wadda ita ce yasha. Sai ka shigar da nunu sakinan a cikin ya'un, man yasha illah. Wa man yudlilillah. Kaga nan ga ya'un ta zo bayan nunu sakina wadda ba su cikin kalima ɗaya, kalima biyu ne, nunun na daban, man, sa'annan yasha illa, idgham bi gunna kenan. Amma idan an ka sami nunu sakinan da ya'un a cikin kalima ɗaya kaman ad-dunya, wurin baka shigar da nunu sakinan a cikin ya'un, sai ka ce ad-dunya. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Kaga nan ka bayyanar da nunu sakina addun, sai kuma ka bayyanar da ya'un ya, baka ce wamal hayatu dunya ko dunya, kuskure ne domin a cikin kalima ɗaya suke. Wadda yake kaliman ad-duniya ta faru tana cikin Alkur'ani da dama, wadda yake ba a iya a kididdiga. Duk inda ka gan kaliman ad-duniya, kada ka ce a'a, tunda mun na koyi idgham, na gane hukunce hukuncen nunu sakina da tanwin, ɗaya cikin hukunce hukuncen ita ce idgham. Idgham kuma harfofinta guda shida ne, ya'un na ciki, kuma ana samun idgham ne lokacin da ta zo ya'un ta zo bayan nunu sakina. To ga ya'un ta zo bayan nunu sakina, sai ka ce kai sai zaka idgham. A'a, wannan kalmomi guda huɗu hukuncinta ko hukuncinsu daban ne, ba su cikin hukunci na idgham da ka sani, domin an rasa wannan babban sharati, shine ita ce nunu sakina ta zamanto tana kalima daban, harfin idgham kuma na cikin kalima daban. Sa'annan bunyan, kaliman bunyanun ta faru ne wajaje guda bakwai a cikin Alkur'ani mai girma. To duk lokacin da kake karatun Alkur'ani sai ka kai wurin kaliman bunyan a cikin wajaje guda bakwai nan duka, abinda za ka yi shine za ka karanta ta ne da Izhar, ba da ka bayyanar da, ba da ka shigar da nunu sakinan a cikin ya'un ko a cikin nunu, a cikin wannan harafi ba. Kalima na farko da na kawo, sinwan da na faɗi, ana samun ta ne a cikin Suratul Ra'ad, aya mai lamba 4, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: wa fil ardi qita'un mutajawiratun wa jannatun min a'nabin wa zar'un wa nakhilun sinwanun wa ghayru sinwan. Kaga gashi nan sinwanin ta faru ne a cikin aya ɗaya amma waje biyu. Sinwanun wa ghayru sinwan, nan baka cewa sinwanun, a'a, sai ka ce sinwanu wa ghayru sinwan, ba da ka faɗi ko kuma ka shigar da wawun nan a cikin nonon ba. Sa'annan kalima na biyu wadda ita ce qinwanun, kuma misalinta inda ake samu a cikin Suratul An'am, inda Allah subhanahu wataala aya na 99, inda Allah subhanahu wataala ke cewa: wa huwa alladhi ansha'a jannat. Ita kalima na biyu wadda ita ce ta kuma wawun ta zo bayanta a cikin nunu sakina da wawun sun hadu ne a cikin kalima ɗaya, ita ce kaliman qinwan. Inda ake samun wanga kalima a cikin Alkur'ani a cikin Suratul An'am, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke mana zance aya na 99, Allah subhanahu wa ta'ala na cewa: wa huwa alladhi anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi nabata kulli shay' فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان. Kaga kaliman qinwan tazo. ومن النخل من طلعها قنوان. Kaliman qinwan, nunu sakina da wawun na cikin kalma ɗaya wadda yake ba za ka karanta ta da karatu na idgham ba domin tana cikin kalma ɗaya. To wannan a taƙaice ita ce kalmomi ko su ne kalmomi guda biyu wanda yake Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci kaliman nan an samu nunu sakina da wawun na cikin kalima ɗaya. Sa'annan bunyanun a duniya, na yi bayani na ce za mu kawo misalin a duniya, za mu ga lokaci ba zai ba mu dama ba, domin a duniya kalima ne da yake an santa kuma tana da yawa a cikin Alkur'ani. Duk lokacin da kake karatun Alkur'ani sai ka kai inda Allah ya ambaci kaliman a duniya, to ka tabbata za ka yi izhar ne, ma'ana za ka bayyanar da nunu sakinan da kuma ya'un. Kalima na huɗu na ƙarshe ita ce bunyan. Ce bunyanun, Allah subhanahu ta'ala ya ambaci kaliman bunyan wajaje guda huɗu, wajaje guda bakwai a cikin Alkur'ani mai girma a cikin surori guda shida. Na farko ita ce Suratu Tauba. Suratu Tauba nan Allah ya ambaci bunyan waje biyu a cikin Suratu Tauba, aya cikin aya ɗaya kuma, aya na 109. Allah subhanahu wa ta'ala na ce mana: afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allah. Kaga nan yace afaman assasa bunyanahu, bunyanahu, ga nunun yazo, sa'annan wawun ta zo bayan nunun, bunyan, amma ba a yin ta idgham saboda tana cikin kalima ɗaya ne, sai a bayyanar da nunu sakinan a kuma bayyanar da harafi na idgham wadda ita ce ya'un. Sallati afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allah wa ridwan khairun am man assasa bunyanahu ala shafa. Kaga nan bunyan farko ya zo, bunyan na biyu ya zo a cikin sura ɗaya. Bunyan na uku da ke cikin Suratu Tauba ɗaya ɗayan, Allah subhanahu wa ta'ala na ce mana aya na 100 Aya da ke bi, mana aya na 110, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa la yazalu bunyanuhum alladhi banaw riba. Kaga nan bunyanuhum, baka cewa bunyanuhum, a'a, sai ka ce bunyanuhum. Sa'annan kalima na huɗu, na uku, inda ta wakana na uku a cikin suratul Nahl, aya na 26, Allah subhanahu wa ta'ala na ce mana qad makara alladhina min qablihim fa ata Allah bunyanahum. Kaga nan bunyan ya zo. Sa'annan kalima na waje na biyar, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke ce mana qalu ibnu alaihim bunyana, qalu ibnu lahu bunyana, qalu ibnu lahu bunyanan fa alquhu fil jahim, cikin suratul Saffat. Na ƙarshe a cikin suratul Saf, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyan, ka'annahum bunyanun marsus. Kaga nan bunyan kuma ta zo, ba za a karanta ta da idgham ba, sai a karanta ta da izhar al-mutlaq, wadda yake ba a shigar da nunu sakinan a cikin ya'un, haka kuma ba a shigar da ya'un a cikin nunu sakina, sai a bayyanar da kowane harafi a wannan wurin. Domin kamar yadda na faɗi, sharatin idgham a wurin nunu sakina shine a same su a cikin kalima guda biyu. Nunu sakina ita ce ƙarshen kalima, sa'annan harafin idghamin ta zama ita ce farkon harafi a cikin kalima na biyu. Nan ga lokaci zai ba mu dama mu kawo shirinmu na yau a cikin koyar da Alkur'ani, sai kuma in Allah ya kai mu wani sabon shirin sai za mu dora a inda muka kwana. Shiri kada kuma ce har wa yau muna yi ma wannan bawan Allah addu'a, wanda yake shine sanadiyan samun gidan talabishin ga Gaskiya TV. Muna masa addu'a Allah ya biya bukatunsa, Allah ya kiyaye shi da kiyayewansa. Sa'annan ma'aikata na wannan gida kuma Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya kiyaye su, ya biya musu bukatunsu. Ko kuma da kuke gidajenku kuna kallon mu, ko kuma Allah ya mu duka Allah ya tara ya sa mu a cikin wannan fadala da alkhairi da ke cikin karatun Alkur'ani mai girma. هذا والعلم عند الله، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
يا تالي القرآن قد خصك الرحمن بحبه وقربه والفضل والإحسان، فافهم كلام الله والحق بأهل الله، تلقى نعيما طيبا والروح والريحان.